Sauti na 14, aƙida da take zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mun riga mun gabatar da bayani cewa shi shay'un ne, wani abu ne, amma lakal ashiya, ba kama abubuwa ba, Subhanahu wa Ta'ala. Shi ya ma na farko nisbar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ta wannan shay'un mu san yadda take, sannan mu sani cewa me mafi ƙarancin abin da zai yi ƙasan Ubangiji da shi, sannan mu san cewa bayan da za a yi a san Ubangiji sai da Ubangiji. Muna da dalilai daban-daban. Dalilin inni, kamar yadda zuwa mantik, wanda ta hanyar halittu ake sanin mahalicci, da kuma dalilin lummi, ta hanyar mahalicci ake sanin halittunsa. Amma Ubangiji Subhanahu wata'ala hakikanin saninsa ba zai yi ba, sai dai a san shi da shi. Wannan shine hanyar kafa hujja na falsafa da ya saba na ilmul kalam, wanda yake suke ce mishi burhanul inna. Ta hanyar lazimin abu za a san shi, yauwa, ta hanyar sa ake saninsa. Komai ana saninsa ta hanyar nisba ɗinsa, me dangantakarsa, me danganansa. Da wannan ne kama ce Zaidu ɗan wane, jikan wane, ɗan wance, sifarsa kaza. To haka ma Ubangiji Subhanahu wata'ala, nisbar Ubangiji shine shi ahad ne, samad ne, azali ne, abadi, shi fardun ne kuma wahidun. Ba abin riska ba ne na zahiri ko riska ta badini. Absar ba sa riskarsa gaba ɗaya, duk wasu mariskai. Ya yi sama sai ya kusanta, ya yi ƙasa sai ya nisanta. An saba masa sai ya gafara, an bi shi sai ya gode. Wata ƙasa ko wata sama ba za ta iya ɗaukarsa ba ko ta tattaro shi. Shi ne mai ɗauke komai da ƙudurarsa, daimumi ne, azali ne, baya mantuwa, baya shagaltuwa, baya kuskure, baya wasa. Babu bambanci, babu fasila tsakanin iradarsa da aiwatarwarsa. Subhanallah. Ba haife shi ba, bai haifa ba, ba shi da tamka. Wasu ruwayoyi sun zo, musamman ruwaya ta 244 da 45 da 46, suna mai nuni da dangantaka Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a cikin littafin Usulul Kafi, dangane da cewa surar tauhid ita ce dangantaka Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala: ahadun samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan haka shi shay'un ne lakal ashiya. Mafi ƙarancin ma'arifa shine kasan shay'un laysa kamislihi shay. Wannan shine abin da Imam al-Kazim da Imam Rida suka tabbatar wa masu tambaye su kan cewa mafi ƙarancin sani shine furci da Ubangiji cewa la ilaha illallah, la ilaha gairuh, wala shibha lah, wala nadhir, wa annahu qadimun muthbatun mawjudun ghairu faqidin, wa annahu laysa kamislihi shay. Cewa babu wani Ubangiji sai shi, ba shi da tamka, ba shi da kini, dawwamamme ne, samamme ne, ba shi da rashi, kuma babu wani abu da yake kamar sa. Shay'un laysa kamislihi shay. Wannan ne tambayar da aka yi wa Imam al-Baqir ko Imam al-Jawad kan cewa shin menene san da bawa zai ubangijinsa wanda dole ne ya zama shine mafi ƙarancin sani? Sai ce sai ne laysa kamislihi shay'un wala yashbihu shay'un lam yazal aliman sami'an basiran. Babu wani abu tamkarsa, ba wani abu mai kama da shi, bai gushe ba masani mai ji mai gani. Wannan ruwaya ta 230 kenan daga Usulul Kafi. So da haka Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala al'amarinsa dukkaninsa ya riga ya bayyana, kamar yadda Imam Sadiq yake ambatawa ga sahabbansa cewa Ubangiji al'amarinsa ya bayyana, ya riga ya kafa hujja a kanku domin ya sanar da ku kansa. Babu wani wanda bai san me shay'un Laisa ka mislihi shay. Wane ne ba zai iya fahimtar shay'un laisa ka mislihi shay? Wanda ya san laisa ka mislihi shay'un ba zai yi bai suranta shi a hankalinsa ko a sake-saken zuciyarsa ko a sake-saken kwakwalwarsa, ba zai yi ba kuma ya riske shi da hawas da mariskansa na zahiri ko mariskansa na baɗini masu zurfi. Bai yi wa ya iya suranta shi balantana ya sanya shi a kwakwalwarsa subhanahu wa ta'ala. Duk wani abu da ya suranta ya sanya a kwakwalwarsa to ba Ubangiji ba ne, ba shi ba ne sam. Amma faɗin cewa ba zai yi ba a san Ubangiji sai da Ubangiji, wannan ita ce mafi girman magana daga shugaban muminai, amincin Allah ya tabbata gare shi, Ali ibn Abi Talib. Ba zai yi ba ka san Ubangiji sai da Ubangiji, bai yi ba ka san halittunsa sai ka san shi. Sanin Ubangiji da Ubangiji, shi yasa ke cewa ku san Ubangiji da Ubangiji, ku san manzo da saƙonsa, ku san kyawawan ulul amr, ma'abota al'amarinku, da umarni da kyakkyawa da adalci da ihsani. Kowane abu akwai ƙofar saninsa, da sifofinsa ake saninsa, da shi kansa ake sanin kansa. Masu fassara sun yi fassara, kowa ya fassara daidai gwargwado. Masu ruwaya hadisi sun fassara da ma'anar da suka fahimta, masu ilimin aƙida da addini sun fassara da yadda suka fahimta, masu irfani sun fassara da yadda suka fahimta, malaman falsafa sun fassara da yadda suka fahimta. O suna cewa kusan Allah da Allah yana nufin Allah ya halicci abubuwa da haskaka da jawahir da ainihin abubuwa ruhinsu da jikinsu. Sannan Ubangiji baya kama da wannan ababen halittar nasa, baya kama da jiki ko ruhi. Babu wani abu daga cikin halittar ruhi da yake iya idrakinsa, babu wani abu da yake iya fahimtarsa. Shi shi kaɗai ne wanda yake ɓanta da halittar dukkan wani ruhi da jiki. Saboda haka idan muka kore masa kamantuwa da jiki da ruhi, to mun san Allah da Allah. Wannan wata ma'ana ce daga cikin ma'anoni na wannan ruwaya. Amma idan muka manta shi da ruhi ko da jiki ko da wani haske, ba mu san Allah da Allah ba. Shi yasa ma da aka tambayi Amirul Mu'minin a ruwaya ta 227 afwan, ya zo cewa an tambaye shi da me kasan ubangijinka, sai ce da abin da ya sanar da ni kansa. Sai aka ce ya aka yi sanar da kai kansa? Sai Amirul Mu'minin Ali ya ce ba wata sura da take kama da shi, ba a riskarsa da mariskai, ba a kiyasta shi da mutane na kusa ko na nesa, yana saman kowane abu, babu wani abu da yake samansa, yana gaban kowane abu, babu wani abu da ke gabansa, yana cikin kowane abu, ba kamar shigar wani abu cikin wani abu ba, yana kuma wajen kowane abu, ba kamar fitar wani abu wajen wani abu ba. Tsarki ya tabbata wanda yake shi ne hakanan, kuma babu waninsa wanda yake hakanan, kuma shi ne mafara ga kowane abu. Wannan sanin Ubangiji subhanahu wata'ala ne, ba nesa ba kusa, yana cikin komai, ba tashbihi, ba kamar wani abu yana cikin wani abu ba, yana wajen komai, ba kamar yadda wani abu yake wajen wani abu ba. Ubangiji subhanahu wata'ala rabbana jallat azamato. Shi yasa ma da aka tambayi Imam Sadiq alaihi salam, kamar yadda za cikin ruwaya ta 228 na Usul Kafi, cewa Mansur bin Hazim yana cewa na tattauna da wasu mutane kan addini, sai na ce musu Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin a san shi ta hanyar sanin halittarsa, sai dai a san bayansa ta hanyar saninsa. Sai Imam Sadiq ya ce da shi Allah ya maka rahama, ma'ana sai ya karfafi maganarsa. So da haka bai yiwa sai dai ka san Ubangiji da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan shine hanyar da ilimin hankali na falsafa ya ginu a kanta. Sanin abu, sanin malzum da lawazim ɗinsa, sannan sanin lawazim ɗinsa su mai da kai zuwa sanin malzum. Da wujud aka san wujud, da haske aka san haske. Bai yiwa ka san duhu sai ka san haske.
Bai yiwa ka san rashi sai ka san wujud, sai dai Ubangiji Subhanahu wata'ala da shi ne ake sanin kansa. Tafsirin bayanin ya zo muku a cikin wayannan ruwayoyi na Amirul Mumin Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.